Ba wai wata jam'iyya ce mai sunan kaza ko sunan kaza take mulki ba, wannan mutane ne suke. Tun daga 1999, mutanen da aka fara wanda Nuhu Ribadu duk ya faɗi yawancinsu ga irin laifuffukansu, su ne suke ta juyawa har yanzu. Shi sa nake gaya maka cewa wataƙila shi Nuhu Ribadu yanzu sabon makaranta ya shiga yanzu, kuma wakili ne a gun waɗanda aka yi wa irin wannan ta'annaci. Har yanzu shine ba a gaya mana ga irin abin da ya shige irin nasu ba. To abin nan shi cewa ana ni in dan tani ne, kuma a shirye nake yanzu, kuma na yi nisa a kan tunanin yadda za a tsara cewa dukkan wanda isan an zalunce shi a Najeriya, da wani san an zalunci wani nasa ko amininsa ko ɗan uwansa ko abokinsa ko abokin mu'amalarsa, su zo mu haɗu mu san yadda za a yi ko mu tursasa gwamnati da kowane irin yanayi da ya dace a shari'ance ta tabbatar duk wani taɓa riƙe kowane irin mukami tun daga 1999 ɗin can, a bincika a kowane da riƙe mukami me da me na zaluntar mutane, me na sata, me na kisa, me na dukkan wani abu na ƙazanta, kafin mu zo abin da yake na saɓon Allah, kuma a san hukuncin da za a yi a shari'ance, a gwamnatance, a musulunce.
Yadda wasu jagororin siyasa suka fara shirye-shiryen zaɓen 2027, duk da har yanzu da sauran lokaci, inda suka fara canjin jam'iyyu saboda duba makomarsu. Shin a wannan gaba me za ka tofa musamman saƙo ga shi malam talakan Najeriya, duba da wasu suna kallon kamar shi ake wa bidiyoyi?
To alhamdulillah, na gode wa Allah, duk talaucin mu Allah ya ba mu imani. Ba mu da talaucin imani, suke da talaucin imani, suke da kuɗin duniya da suka sace mana ƙazaman kuɗi. Saboda abin da ke kira ga masu imani, komai talaucin mu, masu imani komai talaucin mu, masu imani komai talaucin mu, mu zo mu tunani cewa ba wai wata jam'iyya ce mai sunan kaza ko sunan kaza take mulki ba, wannan mutane ne suke. Tun daga 1989, 1990 da 99, 1999, mutanen da aka fara wanda Nuhu Ribadu duk ya faɗi yawancinsu ga irin laifuffukansu, su ne suke ta juyawa har yanzu. Shi sa nake gaya maka cewa wataƙila shi Nuhu Ribadu yanzu sabon makaranta ya shiga yanzu, kuma wakili ne a gun waɗanda aka yi wa irin wannan ta'annaci. Har yanzu shine ba a gaya mana ga irin abin da ya shige irin nasu ba, tunda bai riƙe mukami irin nasu ba, illa irin mukamin da ya riƙe ya yi daidai a abin zai iya da shi, gwargwadon abin zai iya na wannan ɓangare, duk da a ƙarƙashin wani ke. To abin nan shi cewa ana ni in dan tani ne, kuma a shirye nake yanzu, kuma na yi nisa a kan tunanin yadda za a tsara cewa dukkan wanda isan an zalunce shi a Najeriya, da wani san an zalunci wani nasa ko amininsa ko ɗan uwansa ko abokinsa ko abokin mu'amalarsa, su zo mu haɗu mu san yadda za a yi ko mu tursasa gwamnati da kowane irin yanayi da ya dace a shari'ance ta tabbatar duk wani taɓa riƙe kowane irin mukami tun daga 1999 ɗin can, a lokacin Obasanjo zai fito da kurkuku fara shugaban zaman shugaban ƙasa, a bincika a kowane da riƙe mukami me da me na zaluntar mutane, me na sata, me na kisa, me na dukkan wani abu na ƙazanta, kafin mu zo abin da yake na saɓon Allah, kuma a san hukuncin da za a yi a shari'ance, a gwamnatance, a musulunce. Mu zo mu ga cewa duk wanda aka samu da kowane irin laifi, komai iya zaƙin bakinsa, komai irin wayansa, komai irin yaudararsa, komai irin surkullensa, komai irin tsafinsa, ba mu yarda da shi ba. Sai mun tabbatar, kamar yadda ni na sha gaya muku cewa as far back as 1983 na zo na shiga takara ta in zama sanata a Kano Central Senatorial District, sai da hukumar zaɓe ta lokacin ta tura ni kotu da gurin 'yan sanda da gurin SS, aka yi min binciken ƙwaƙwaf, aka tabbatar ni Abdulkarim Ɗayyabu, haifaffen cikin birni kewayen Fadila, Ban taɓa making, ban taɓa committing kowane irin, ban taɓa aikata kowane irin laifi ba. Na cancanta in shiga kowace irin takara, in zama koma mai a Najeriya. Sannan aka sa hale mun, aka rubuta, aka sa hannu, aka ba hukumar zaɓe, aka da takara. Kuma duk wannan abin da ke gaya maka, kotun tana nan, SSS ɗin suna nan, 'yan sandan suna nan, kuma duk tarihi ina nan a gurinsu, kuma ni ma ina da nawa kwafi. Don me ba za a yi irin wannan ba kafin a ce kowa ya zama, a ce sai cikakken ɓarawo, ɗan ƙungiyar asiri, ɗan cabal, fasiki, fajiri da kowane irin ƙazanta, sannan a zo a ce shi ne zai taɓa yi maka shugabanci, yi maka takara? Duk ƙazantar duniya, duk duniya an san ga irin laifinsa, amma ku ce ku shi ne shugaba a gurinku, shi ne a kowane ɓangare, a House of Rep, a Senate, tun daga wato gurin dokoki har zuwa gurin zartarwa, har zuwa hukumar shari'a. Daman tun a lokacin Murtala an tabbatar alƙalai guda 12 da suke su ne kowane ya cancanta da zama shugaban alƙalin alƙalai na lokacin, aka same su duk gaba da ƙungiyar asiri ne, kuma har yanzu ba sai mana an canza su ba. Saboda haka magana ce na cewa mu da abin ya shafa, idan mun yadda Allah ne ya halicce mu, ba waɗansu bayan Allah ƙazamai irin waɗannan ba, to mu raba da duk wasu ƙazaman mutane, mu tsaya mu ga me Allah ya fi so a tattare da bayansa na ƙwarai irin mu, da kare mu ba mu shiga cikin irin wancan ƙazanta ba. Kuma duk abin da ake mana zalunci nan bai hana mu rayu ba. Muna ci, muna sha, muna abin da kuma muna da mutunci, kuma aka yi sata ba mu ne barayi ba. Saboda haka nake ganin cewa ya kamata yanzu duk yadda za a yi ta kowane irin abin, magana ce ta sadaukarwa. It's a matter of sacrifice. It's a matter of sacrifice. It is a matter of sacrifice. Magana ce ta sadaukarwa, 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 kamar yadda aka yi NEPA a Kano, kamar yadda aka yi PRP a Kano, akan sadaukarwa. Ba wani ibaka wani abun duniya kai masa abin da ke so a bani abin da Allah yake so ba. Saboda haka nake ganin yanzu lokaci yayi. Ni tuni na riga na yi sa akan wannan shirye-shirye. Ina fatan duk wani shiri akan wannan ya gamsu cewa wannan magana ta shi, ya yi imani, ta yi imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi da wuta da aljanna, kuma yana son rahamar Ubangiji, yana gudun azaba Allah, kuma yana tsoron Allah ta kowane fanni, ta kowane ɓangare, tun daga yanzu har zuwa kowane ƙarshen rayuwa. Ya kasance mu zo mu haɗu, mu zo mu san matakin za mu ɗauka na ban yarda ba sai an mana wannan kwamiti da za a binciki kowa da kowa tun daga 1999 zuwa yanzu, zuwa ilahirin lokacin da za a fara kwamiti ɗin, a tabbatar ko ma wani irin mukami kake da shi, ya kasance tun da ba Allah ne ya ce ka zama ba, mutane suka ce sun zama da kai, ba Allah ne ya aiko ka ba, mutane da suka tura ka, to ya kamata mu zo mu ce ba mu yadda ba, sai mu dawo da koma waye akan duk mukamin da yake, mu bincike shi, mu tabbatar da abin da ke akwai, mu ga duk irin laifin da imana an bi mana kadi, duk laifin da iwa Allah an biyo Allah kadin haƙƙin da laifin da aka yi. Ya kasance kowace ɓangare na rayuwa ta zauna yadda Allah ya fi so, musamman za mu yi kyakkyawan amfani da sunan cewa an yarda cewa Najeriya zai zama a ƙarƙashin musulmi da musulmi, to mu samu musulmi da musulmi da suka dace da musulunci da musulunci.